Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina so a yi min partagen bidiyon ga, ai liking bidiyon ga da Allah da Annabi. Bidiyo ne wanda za mu yi akan 'yan Libya spécialement. To yau da safe mun tashi da jin labarin cewa wani bawan Allah, wani ɗan Niger, wanda na san sunan shi, bana buƙatar gayin sunan shi. Na san sunan shi, an ce ya kai ƙarar wani yaro da ake cewa Mikiya. Ya kai ƙarar Mikiya a commissariat ta Libya kuma an kama shi. To, an ce dai in hannu ya dai sai mai shi. Na farko dai abin da nake so in faɗi, wannan bawan Allah bai yi aikin shi ba. Me yasa na ce bai yi aikin shi ba? An ce in ma ya manta, mai ɗa ba zai manta ba. Ya kamata bawan Allah nan kuma ku yi tuni da irin barazanar da kuka wa yaron nan. Kun yi barazana, kun yi ma yaron nan barazana kashi kashi, har barazana ta kisa kun ma yaron nan. Akwai audio ga mutane, akwai su gare shi, akwai su ga mutane da yawa, kuma ba wannan yaron ba, da ire-iren waɗannan yaran da kuka yi ma wannan barazanar. Ta kiran mutum kana ina, a'a muna son ka gaya mana inda kake. Kaga barazana ce ta kisa. Akwai kun yi ma yara da yawa irin waɗannan, akwai bidiyo nan gare su aje. Suna da audio irin waɗannan aje. Wannan shi ake cewa barazana ta kisa. Na farko kuma wanga da kuka yi shi kuma kun yi abus de pouvoir. Yau a yanda ka yi, ba na magana da doka yadda ta ce ba, ina magana da yadda Libya take ciki. Yanda Libya take ciki yau bai kamata a ce ka kai ƙarar ɗan uwanka wurin ikon Libya ba. Da za ka yi wannan, da za ku yi adalci tsakaninku, da za ku wa junanku adalci, za ka kiran wannan yaron, ka kira Haut Conseil, ka kira safara, sai ku zo ku zamna tsakaninku, ka ga irin matsalolin da ke tsakaninka da wannan yaron. Paske kamar yadda ma mutane ke gai, suna ganin cewa wannan matsalar ba tsakaninka da yaron take ba, tsakanin yaron nan da ƙananka take. To kai kuma kai yalla kai unhwani da wannan dama ta cewa shi zan yaron ƙananka bai da cikakken takardun da ka iya kan wannan ƙara a commissariat ta Libya. Kai kuma kai unhwani da kana da cikakken takardu wanda kana iya kai shi ƙara ko ina, sai ka aikata wannan dama ka kai yaron ƙara a commissariat ta Libya. To wannan shine abus de pouvoir, ka ɗauki doka ga hannunka. Matsayinka na ɗan Nijar mazamni wata ƙasa babba irinka, ya kamata a ce yau ka kira yaron nan safara ko ka kira shi Haut Conseil. Na farko dai bai kamata ma ka tsallake Haut Conseil ba, dan ba abin da Haut Conseil misali za ta yi ba da sanin Haut Conseil ba a gaskiyance. Duk abin za su yi ba na diplomasiya ba, na zamantakewar ku na 'yan Nijar, sai an gama da Haut Conseil. Can tsakanin su diplomasiya suna yi da Libya, amma dai na tsakanin ku 'yan Nijar kowane rikici ne sai an gama da Haut Conseil. Kenan sai ku kira, ku haɗa, ku zamna, ku tattauna, ku gyara tsakaninku. Amma wannan da kai ba kai kirkin ba, kai mai adalci ba, saboda yaron adadi a ci yayi ƙara kutun warko, amma bai yi ƙara ku ba shi, saboda duk wanda kai ma me yake, kai appel, kana tambaya ta, kana mai barazana ta kisa, ya ƙyale ka. Amma kai ka ga wurin cewa kai kuma dan ya hito ya rama zagi ko ya zage ka, kai kuma ka kai shi ƙara. Kaga yau inda adda doka ne irin Libya, inda Libya mai ƙasa ce mai doka, ba yadda take a halin yanzu ba, da idan yaron ne mai da ƙara kai ma sai ya liƙe ka. To ba mu addu'a haka nan, muna addu'a wannan rikicin ya tsaya nan tsakaninku, Allah ya tsaya da shi nan. Kuma wannan yaron muna mai addu'a Ubangijin Allah ya hiddo da shi lafiya. Amma abin da kuka yi ma yaron ba ku mishi adalci ba, ba ku mai adalci ba. Dan yau kai da ka kai shi wurin da ka kai shi nan, baka isa ka ce a tsaya bakin haka ko ai mai kaza, ai mai kaza ba. A'a, ko ku yanzu lallashi ne za ku yi, kai yadda Libya take ciki. Kuma ka sani yau duk abin da ya faru ga wannan yaron kai ne responsible, saboda ka ga na farko dai akwai barazanar kisa da tsakaninku. Sannan Allah ya tsare, Allah ya kare, a ce yau wurin ga da kuma kai shi wani abu ya faru ga yaron nan, ka kai ne responsible. Magana za ta hito da inda ka santa ta ji inda baka so. Ka ga na farko irin wannan abubuwan ake gudu. Yau Allah ya tsare, a ce yaron nan yayi ma hukumar nan wata magana wadda ba ta yi musu daɗi ba, suka bi shi da bugu har suka kashe shi, kai ne responsible. Kai ma kaka kake gani? Kana ganin zaka saura? Kai ma ba za ka je kwaso ba? To waɗannan abubuwan suna adadai mu kiyaye. Amma idan ka tsaya tsakaninku Nigerian, ka kira Haut Conseil da a safara, sai ku haɗa a shirya wannan matsalar ta tsaya tsakaninku. Kuma mai yiwuwa ce yaron ko menene an hagaya mai gaskiya sai ya bari. Kuma da yake ba mu iya gane kai ma mai gaskiya ne akan yaron, saboda sana'ar da kuke yi sana'a ce wadda wanga ya hito ya zage ku, wanga ya hito ya zage ku, wanga ya hito ya zage ku akan ta. Ba mu iya gane cewa ku ke da gaskiya akan su. Saboda duk abin da ka kai sai ka yi hankurin zagi. In dai ka ce za ka irin wannan, to sai ka yi hankurin zagi, za ka shugabancin mutane sai ka yi hankurin zagi. Amma idan ka ce ba za ka yi ba, kai ma wata ran haka za ta faru gare ka. Allah ya tsare. Muna kira gare ku, ku gyara. 'Yan Libya, ku gyara zaman ku, amma ba ku yi ma wannan yaron adalci ba. Za mu gaya muku gaskiya. Kaga na farkon za ku gwada ma bayan ku yadda za a yi.
Saboda duk wani wanda ke da takardu yanzu kun gwada mai cewa ga yadda yake iya yi. Kuma kun sani Libya ƙasa ce wadda matasa sun yi ko ina yawa waɗanda ba su da takardu. Kenan ba ku yi aikin ku ba, ba ku kamata ku matsayin ku na mayya ku gwada baya wani hanya ba ta cin mutunci ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da sahe na tashi sai na ga ana ta cece kuce dangane da wani yaro Habibu wanda ake ce ma Mikiya, an kama shi. To, fatanmu dai Allah ya hiddo shi lafiya ba tare da ya jikkata ba. Allah ya hiddo shi lafiya, amin summa amin. Amma kuma ina kira ga matasa, yara matasa, ku bare da waɗansu na amfani da ku suna cimma manufarsu, ku ruma na samun ku. Ina ga wannan magana zan yin ta ne a madadina na wanda ni sha jan hankali ga Mikiya da yaro na nan da ake ce ma Bufari. Wata rana mun tahi tare da su bayan mun hito da ambasad. Nice ma Mikiya, wani bari da wata ruma ta same ka ta wani. Misali nice mai duk kamar a kahe mutuwa ana zage-zage a gidanka, ta kaiwa kai ruma ba taka bace ba, rumar wani ce kake ɗaukowa ka aza bisa kanka. Wallahi Bufari gashi nan in ya ga bidiyo na ya sani. Bufari ya ce wallahi grand frère Allah shi ma albarka. Akwai wata rana Bufari wani bawan Allah kire shi ya ce mai wani ku da ke magana tana zuwa nesa. Akwai wani mutum ne ya ce ya kuɗi na ɗan kamishuna. Sai Bufari ya ce mai insha Allahu ni in ni gai tunda ni a ganin ambasad zan kame mota tai sai ya hiddo wa'annan kuɗi. Da aka bibiya ashe shi mutune shi ne bai da gaskiya, kuma mutunan shi sai da ya ce mai wani jirgin banza bai tahiya yanzu, jirgin Najeriya shi ne ya zuba kuɗin shi, kuma sai da ya ce mai abin bai tahiya yanzu. Kina kaga Bufari inda ya bi zuciyar shi da ya aikata kuskure. Mikiya ina ga yau in Mikiya ya hito, yau in Mikiya ya hito ya san ni wane ne a gare shi. Mikiya na sha kira nai in kire shi in yi mintoci da yawa, in ce mai Mikiya, abubuwan da ake aikatawa ba naka ba ne ba, rumar wani na take samun ka. Na farko su waɗancan da ake ce ma macuta 'yan kamisho suna kaza suna yin kaza, ta kaiwa kai wani bai taɓa cin dalarka ba, wani bai taɓa cutar ka ba, amma wani ya ce an cuce shi ka hito kana zage-zage. Ni ce mai ƙanina, ka yi mai alƙawali ka bar wannan abu, ka shiga sha'aninka. Wallahi bawan Allah nan sai da ya ce min wallahi wani na bar wannan abu, abu duk in ba na wane ba ban koma shiga cikin shi. To yawanci Mikiya wannan abu da ya same shi, ruman waɗansu ce ta same shi. To ku da kun ka sa Mikiya cikin wannan hali, to ku ya kamata ku bi hanyoyi yanda za a hiddo Mikiya. Wannan muna buƙata Allah ya sa wannan magana ta zo ga kunnuwan duka matasa 'yan Libi. Wallahi ku bayar da rumar wani ya zaka ya ce muku ai wane macuci ne, ai wane ya cuce ni, ku zo ku buɗe fanal kuna zagi ne. Yanzu misali sai in buɗe fanal, in ni buɗe fanal live, wani ban san inda shike ba, ta kaiwa ko shina Libi ni ban san inda yake ba. Wani ta kaiwa Cote d'Ivoire yake, wani ta kaiwa Mali yake, wani ta kaiwa Nigeria yake, wani Chad yake, wani wata ƙasa yake, sai ya shigo ai ta zagi cikin gida nawa. To wanda ake zagin nan shi kuma bai san kowa, ni ya sani ni da ni buɗe fanal. Wallahi kamar wagga magana sai da ni kwatanta Mikiya ita, ni cewa Mikiya ƙanina, dakka koma raida da wani ya to da rumashi ya ɗafa maka wannan ruma. Yau kamun da an kai ma Mikiya, na san da Mikiya waɗanda suka kama shi ba su taɓa cutar Mikiya ba, ba su taɓa cin abin Mikiya ba, ba su taɓa zaluntar Mikiya ba, amma gashi rumar wasu ta ci Mikiya. Wallahi ‘yan uwa matasa, ko kun san da cewa duk wanda ka ɗauki hoton shi ka kahe shi yana da haƙƙi bisa gare ka ba. Yanzu misali ka ɗauki hoto na ka kahe ni ka zage ni, Ko da ni macuci ne, amma kai ban taɓa cutar ka ba. Wallahi in ni zo sai in kai ka in ce maka wane, ka faɗa min inda ni taɓa cutar ka. To wannan shi ne ya ja Mikiya. Waɗansu ba san menene doka ba. Na ga waɗansu suna hitowa suna cewa kaza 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 kaza. Mu dai ba mu ji daɗin kame Mikiya ba, ba mu ji daɗin kama shi da aka yi ba, kuma mun yi Allah wadda da kama da an kai Mikiya. Me amma wallahi ku kiyaye, ku kiyaye. Yau Mikiya in shi wancan da ya kama shi ya ce mai, to Mikiya, ka ce min ni ɓarawo, ka ce min macuci, an zage ni gidanka, ka hiddo mini haƙƙina ni kai inda ni cuce ka. Kaga Mikiya bai da inda wannan mutum ya cuce shi. To ƴan uwana, ku bare da duk wanda adda wata rumatai ya ce an cuce shi, ya ce wancan ɓarawo ne, ya zo shi na da telefon shi ma ya buɗa ya zo ya zagi wancan mutumi. Yanzu Mikiya da a ce shi wanga mutum ne da ya sa a kama shi, shi Mikiya wannan mutum ya taɓa cutar shi, da ya kama sai ce eh dole eh maka haka nan saboda ka taɓa cutata, ka cuce ni rak kaza, ka ci amana ta rak kaza. To amma Mikiya bai da shi. Wallahi ƴan uwana matasa, mai faɗa muku gaskiya shine mutum ne na ƙwarai gare ku. Ina ga bokalukan da muka yi mu da Mikiya suna da yawa. Na ce ma Mikiya, wani wallahi ka kiyaye ga abin da kai. Wallahi ya ɗauka min alƙawali ya ce min ya bari, kuma sai in ga Mikiya ya buɗe fanal yana ta zage-zage. Duk wanda ka kaye shi, duk wanda ka kaye shi ka zage shi, wallahi yana da haƙƙi bisa gare ka. Doka ce tana da haƙƙi bisa gare ka. To waɗansu wanda ba san abin da yake faruwa ba, da Allah ku bar shiga sharu ba shanu. Lalle mu ba mu ji daɗin kamun da an kai ma Mikiya ba. To amma matasa ku waye, ku waye. Kada in ce maka wane da Allah ko wanan can macuci ne, da Allah kada kai kaza, ka tai ka ɗauka ka zo ka buɗe kana zagi ne. Wallahi ku kiyaye, doka fa akwai ta. Ba duk mutum ne za a kahe shi ka zage shi ya ƙyale ka ba. Mu in kun kahe mu ma da wagga magana kun zage mu dan kanku, ni ban iya kama kowa ba me, amma ni a ja hankalinku. Duk wanda aka kahewa a zage shi, wallahi yana da haƙƙi bisa wannan zagi da aka yi mai. Yau in ni kahe wani ni zage shi ni ce mai kaza, wallahi iya kai ni zai cewa in ka mai inda ni inda ya cuce ni ban da shi. Dan na ji wani an cuce ya can, sai in zo ni in buɗe wuri ina zagi wancan. Wallahi ƴan uwa ku kiyaye, mu masoyan ku ne. Duk wanda ka ce ma gyara kayanka, to bai zama sauke mu raba ba. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah ya hiddo wannan bawan Allah, Allah ya sa ƴan uwa ku kiyaye, ku bar kahe mutane kuna zagin su, wannan bai da kyau, wannan bai da kyau.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.